Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Kurkukun Lokaci, karatu na 34, wanda ni marubucin littafin nake kawo muku. Karatu na baya mun tsaya inda jirage wanda ba a san daga ina ba suka zo suka fara sauka a babban birnin Shuren. Abdin yana cikin wannan gari, kuma a daidai lokacin da jiragen suka fara sauka yana ƙoƙarin daidaita alaƙarsa da tsohuwar matarsa Manisa, sai da kuma jiragen sun zo sun katse. Abdin ya dafa ta ya yi mata murmushi, ba ta san me yasa ba, amma sai kurum ta ji hankalinta ya kwanta ta sunkuyi da kai ƙasa. Wataƙila da ta sani ta bi shawara ba ta fito daga cikin fada a wannan rana ba. Amma tana so ta ga Abdin ta ji dalilinsa na guduwa ya barta. Tana da kyau, tana da kyau kuma ga sarauta, don me zai sa ya gudu ya barta? Saboda haka dai ta amsa goron gayyatar da ya tura mata ta kuma fito. Yanzu ga shari ya ritsa da ita a nan a wajen fada. Sai dai abin da bata sani ba shine sai ta fi samun kariya a nan akan a cikin fadar. Domin kuwa a halin yanzu tuni jirage sama da 20 sun sauka a cikin fadar, kuma ƙazamin faɗa ya rincaɓe. Cikin ƙanƙanin lokaci ihu mai cike da firgici ya fara tashi daga ko'ina a cikin babban birnin. A sassa daban-daban na garin, Abdin yana jin ƙarar tashin fasaha. Faɗa dai ya kaure tsakanin jami'an tsaron ƙasar da 'yan gari da kuma wannan mutane da suka kawo hari ba tare da ma an san daga ina ba. In muka tsaya wancan karatun yanzu za mu ɗora. Abdin ya koma ya zauna a kan kujera. Kuyangar da Manisa suka dube shi cikin rashin fahimta. Bayan ɗan lokaci kuyangar ta janyo Manisa suka zauna, tana jin cewa akwai wani abu da Abdin ya taka, musamman tunda ba ta jin iyakacin adadin izzarsa. Abdin ya zuba wa kansa ruwa a kofi ya fara sha. Ba jimawa mutum biyar ɗin da suka hango ɗazu suka fasa bangon gidan suka kuma danno kai ciki. Abdin ya dangwali ruwan da yake sha da yatsa ya kuma dunƙufa ya zana hatimi a kan teburin da ke gabansa. Manisa da kuyangar suka karkata kai cikin mamaki da al'ajabi. Shin abubuwan da suke faruwa sun saka Abdin ya zauce ne? Me zai sa ana tsaka da kawo masa hari amma ya fara tsoma yatsa a cikin kofin shan ruwa kamar wani yaro yana yin zane a kan teburi? Abdin bai damu da irin kallon da suke yi masa ba. Bayan ya kammala zanen a saman hatimin da ya zana, hoton ɗan ƙaramin gari ya bayyana. Garin ya buɗe ya rufe kusan rabin babban birnin da haske. Sannan a wani yanayi mai ban al'ajabi, siffar garin ta hoto ta haɗe da siffar babban birnin. Duk inda katanga take sai ka ga haske ya rufe ta. A daƙiƙa ta gaba babu ƙara babu ƙura. Siffar babban birnin ta canza. Idan ka kalla daga sama za ka ga wani yanki babba a garin ya juye zuwa farin bulo da kuma baƙaƙen ƙofofi. Sinadarin ki mai nauyi ya cika garin. A daidai lokacin mutanen biyar sun ƙaraso gabansu Abdin. Suka kalli bangon ɗakin da farin bulon da suke ciki, suka cake a inda suke suka kasa motsawa. Wajen da suka fasa suka shigo ya riga ya haɗe ya kuma koma sabo. Daidai lokacin Abdin ya ɗaga kai ya kalle su. A cikin idanunsa akwai murmushi irin na zaki a gaban garken akuyoyi. Shugaban tawagar ya ji ƙafarsa tana karkarwa ba tare da ya san dalili ba. Duk sanda ya kalli Abdin sai ya ji zuciyarsa tana bugawa cikin tsoro. Irin tsoron nan ne wanda rai take fuskanta idan ta zo mutuwa. Shugaban tawagar ya ja da baya ba ma tare da ya sani ba. Sauran mutum huɗun da ke tawagar ba su kai shi izza ba, saboda haka ko da sun kalli Abdin babu abin da suke ji. Irin abin nan ne da ake cewa izzarka ba ta kai matsayin ka fahimta ba. Ganin shugabansu yana kallon Abdin yana ja da baya, sai suka yi tunanin ko umarni yake ba su. Suka tsalle kan Abdin.
Sai dai kafin su ƙarasa, wani mutum-mutumi na dutse ya bayyana ya haɗiye su. Manisa kawai gani ta yi sun ɓace, ba ta iya ganin mutum-mutumin ba. Ita kuwa kuyangar da ke kusa da ita ta ga gilmawar wani farin abu, amma ba za ta iya bambancewa ko mutum-mutumi ba ne ko kuma mutumin gaske. Shugaban tawagar shi kaɗai ne ya ga abin da ya faru, ya juya da gudu zai fice. Abdin ya daka masa tsawa, "Kai!" A take mutumin ya zube a ƙasa yana karkarwa. Abdin ya bayyana a kansa. Mutumin ya juyo a hankali ya kalli zabgegen mutumin da ke kansa. A lokacin sai girman halitta Abdin ta ƙaru a cikin idanunsa. Yana ganin kamar wata giwa ce mai yawan tsayi da faɗi take tsaye a wajen. Daga wace duniyar kuka zo? Muryar Abdin ta shiga kunnensa. A hankali Abdin ya yi magana, to amma sai mutumin ya ji kamar ana buga masa guduma a cikin kai. Daga, daga. Mutumin ya cije haƙora yana ƙoƙarin hana kansa yin magana. To amma ko da idanunsa suka haɗu da na Abdin, sai ya manta da duk wani abu ya fara magana. Daga duniyar Faba. Duniyar Faba? Banda duniyar Tsibi, akwai wata duniyar kenan, ko kuma duk sunanta ne? Kun zo kuna kashe mutane, kuna rusa gine-gine, me kuke so ku cimma? Mutumin ya cije harshe har sai da ya jini duk saboda dai kada ya magana. To amma a ƙarshe idanun Abdin da girman izzar da yake ji daga jikinsa ta fi ƙarfinsa. Umarnin duniyar asali ne, duk wata duniya sai ta dawo ƙarƙashin mulkin duniyar asali. An ba mu umarnin mu mayar da ku bayi, sannan mu yi amfani da ku wajen karkata dukkan sinadaran wannan duniya zuwa duniyar asali. Abdin ya zare ido cikin firgici. Da farko ya yi tunanin rigima ce iyakacin Biyakis da kuma nahiyarta. Sai ‘yan mintuna kaɗan da suka wuce, sannan ne tsohuwar matarsa Manisa take bayyana masa cewa fa abin fa ya fa shafi dukkan sassa na duniya baki ɗaya. To amma kuma a yanzu in gashi ma yana jin cewa wai abin ya haɗa har da wasu duniyoyi da ke wajen wannan duniya wanda bai ma san da su ba. Abdin ya danne zuciyarsa, yana buƙatar ya ji duk abin da wannan mutumin ya sani. Wane sinadari kuke nema kuma ta wace hanya za ku karkata sinadaran duniyar zuwa duniyar asali? Mutumin ya zaro wuƙa zai caka wa kansa. Abdin ya yi ajiyar zuciya ya girgiza kai. Kana tunanin za ka yi amfani da mutuwa ka gudu? Kalmomin sun yi kama da abin da ruwan Zaiba ya taɓa faɗa masa. Abin da ƙananun ma'abota izza ba su sani ba shi ne ba za su iya mutuwa ba ko da suna so su mutu. Mutum mutumin Abdin na ƙasa ya bayyana ya haɗiye hannun shugaban tawagar da ke riƙe da wuƙar. Jini ya yi feshi daga dungulmin. Mutumin ya yi ƙara mai razanarwa. Abdin ya san ba jimawa wasu za su zo gurin. A lokacin ba lallai ya samu damar jin duk abin da yake so ba, saboda haka ya saki dukkan izzarsa ya danne mutumin. Sannan ya yi amfani da ikon garin da ya kirawo da kuma ruhin Yunus ya firgita mutumin ƙololuwar firgitawa. Wane sinadari kuke nema kuma ta wace hanya za ku karkata sinadarin zuwa duniyar asali? Sinadaran iska da ruwa da nake. Za mu haɗa gada da jikin mutanenku da ruhinsu wadda za ta je har duniyar asali. Ta kan wannan gada za mu janye duk wani ɗigon ruwa da iska da ke wannan duniya zuwa duniyar asali. Shi kuma sinadarin ki da ke duniyar za mu yi amfani da ruhin mutanenmu mu tura shi duniyar asali. Shi kuma sinadarin ki da ke duniyar za mu yi amfani da ruhin mutane mu tura shi duniyar asali. Abdin ya ji ƙafarsa ta yi rawa a lokaci na farko a tsawon lokaci. A taƙaice sun zo ne domin kashe duk wani mutum da ke cikin wannan duniyar baki ɗaya, sannan kuma su kwashe duk wani sinadari mai amfani a duniya.
Daɗin daɗawa su ‘'yan aike ne kawai. Sun zo ne daga duniyar Faba, duniyar asali ita ce ta turo su. Abubuwa da dama suka bayyana a cikin kan Abdin. A lokaci na farko ya samu tabbacin banda wannan duniya akwai wasu duniyoyin, kuma a cikin wannan duniyoyi akwai wata babbar duniya mai suna duniyar asali, wadda take iya ba wa sauran duniyoyi irin su duniyar Faba umarni. Kuma wannan duniya ta saka idonta a kan albarkatun ƙasa na duniyar Abdin. Abdin ya ja numfashi. Duniyar Faba sun haɗa kai da mutane na cikin gida irin su Sarki Biyakin da Ruwan Zaiba, sun kuma karya duniyar baki ɗaya. A yanayin yadda abubuwa suke tafiya, babu abin da zai hana duniyar Faba samun nasara idan hakan ta faru. Idan kuwa hakan ta faru, babu wanda zai tsira. A take dukkan lissafin Abdin ya canza. Ya zo daular Biyakis ne saboda ya ƙara yawan izzarsa ya tsere wa mutuwa. A lokacin babban abin da ya tsaya masa a kan hanya shi ne Sarki Biyakin da kuma daular Biyakis. Ba don komai ba, saboda sun tsaya a kan hanyar da garin Abdu zai wuce. Har yanzu abin da Abdin yake so bai canza ba, yana so ne ya ƙara yawan izzarsa ta hanyar ƙara girman garin Abd. To amma kuma a yanzu wata duniya ce baki ɗaya a gabansa ta tare masa hanya maimakon kaɗai daular Biyakis. Ƙwaƙwalwarsa ta fara lissafi da saurin gaske. Cikin ‘'yan daƙiƙu ya yanke shawarar abin da zai yi. Yana buƙata ya ci gaba da bibiya ya ga dukkan abubuwan da za su faru. Sannan kuma ya ma tabbatar ko maganganun da wannan mutumin yake faɗa gaskiya ne ko kuma akwai wani abu a tattare da su. Duk da yake cewa dai yana ji a jikinsa mutumin ba shi da ikon yi masa ƙarya. Amma a lokuta da dama ƙananun sojoji irinsa ba su fiye sanin haƙiƙanin abin da zai faru ba, ko kuma dai abin da suka sani za ka samu ba shi ne cikakkiyar gaskiya ba. A kurkuku ta gaba, Abdin zai yi amfani da duk wani abu da ya sani a yanzu ya kuma shirya yadda zai karya su. Ƙarar ƙarfe yana dukan ƙarfe ta shiga kunnensa a daidai lokacin. Ya juya ya kalli ƙofar inda ya ji ƙarar. A bayan ƙofar mutumin nan ne wanda yake lilo a kan iska, ƙafarsa ba ta taɓa ƙasa, da kuma matar da ke tsaye a bayansa. Suna tsaye suna ta ƙoƙarin fasa ƙofar gidan su shigo. To amma kamar kowace ƙofa a garin Abd, ƙaramin ma'aboci izza ba zai iya fasa ta ba. Ginin gidan ma ba zai rusu da sauƙi ba. Abdin ya fi kowa sanin haka. Mutumin da ke gaban Abdin ya fara murna an kawo masa agaji. Abdin kawai kaɗa hannu ya yi, mutum mutuminsa na dutse ya bayyana ya haɗiye mutumin. Ko ɗisan jini a ƙasa bai bari ba. Bayan ɗan lokaci yana jira mutanen ba su shigo ba, ya koma kan kujerarsa ya zauna. Manisa da tsohuwar kuyangarta sun riga sun gama firgita. Kowane ɗaya daga cikin mutane biyar ɗin da Abdin ya kashe a yanzu yanzu ɗin nan ba daɗewa ya fi su ƙarfin izza. Suna so su yi magana, to amma sun ma rasa me za su ci. Tun farko dai ba su ji iyakacin izza Abdin ba, to amma ko kaɗan ba za su taɓa tsammanin Abdin ya kawo wannan mataki ba. A lokacin kurum sai tsohuwar kuyangar ta fara cizon harshenta tana jin da na sani a ranta. Wai da can ita ce take tunanin za ta iya kashe Abdin. Tabbas da ta yi ƙoƙarin yin hakan, da ta tafka kuskure na gaban misali. Ba jimawa suna zaune mutanen biyu da ke dukan ƙofar suka samu damar shigowa ɗakin. Har yanzu dai mutumin lilo yake yi a kan iska. Kai ka ce ba ya son wani datti ne ya ɓata shi. Idanunsa suna kan Abdin. Ita kuma matar da ke bayansa tana ta dube-dube wai ko za ta ga mutum biyar ɗin da suka fara shigowa gida. A lokacin sai Abdin ya fuskanci akwai abubuwa da dama da wannan mutum biyu za su sani wanda wancan shugaban tafiyar bai sani ba. Wannan wata dama ce ta ƙara samun bayani. Mutanen biyu ba su yi ƙoƙarin kawo musu hari ba. Suna tsaye a ɗan nesa kimanin taku 10 a tsakaninsu. Shi kuwa Abdin kawai lissafi yake Yadda zai matsa bakinsu su yi bayani. Bayan ɗan lokaci ana kallon kallo, namijin da ke lilo a kan iska ya zaro faifan dutse daga aljihunsa ya kara a saman bakinsa. Mun samu matsala a nan. Mun gamu da 03288 Alfa. Bayani akan shiri ya fita. Yiwuwar hakan ta kai kaso 80 cikin 100. Manisa da kuyangar ba su ji abin da mutumin ya ce ba, tunda ba da yaren juya da ya yi magana ba. Abdin ya koyi yaren da mutumin yake magana da shi a ɗaya daga cikin garuruwan da ya taɓa kira. Duk da cewa akwai kalma ɗaya da bai fahimta ba, to amma dai gaba ɗaya ya fahimci me mutumin yake cewa. Bayan kimanin daƙiƙa 4, dutsen da ke hannun mutumin ya yi haske, sannan wani mutumin ya yi magana ta ciki. Mun fahimta. Fuska Abdin ta fara canzawa. Ya ji me suka ce, to amma bai fahimci me suke nufi ba. Da farko ya yi tunanin neman agaji suke yi, to amma kuma jikinsa yana jin abin ba haka ba ne, kamar akwai wani abin. Kwatsam ya miƙe tsaye ya yi tsalle gurin da Manisa take. Kafin ya ƙarasa ya zare ido cikin mamaki da tsoro. A take canza hanya ya ɓace daga cikin ɗakin. A daƙiƙa ta gaba ya bayyana a can ƙololuwar sama kan iska. A daidai sanda ya bayyana, gaba ɗayan ilahirin babban birnin ya yi nakiya. Ƙara mai rikitarwa haɗe da girgizar ƙasa ta cika kunnensa. Hatta Abdin da yake can sararin sama sai da ya ji jikinsa yana rawa yana neman faɗowa ƙasa. Kai ka ce ƙafafunsa ba su da sauran ƙarfi. Ya ɗaga ido can sama cikin gajimare ya hango wani ƙatoton jirgi a ɓoye. Daidai gaban jirgin akwai salansa ƙatotuwa wadda ta cinye kusan sama da rabin ƙasan jirgin. Kuma har yanzu hayaƙi ne ke fita ta cikin salansar. Abdin ya ƙare wa salansar kallo, sannan ya juya ya kalli garin da ke ƙasansa. Ko da yake babu sauran gari a halin yanzu, babu komai a wajen sai wawakeken rami. Babban birnin Shuren shi ne gari mafi ginuwa da kyawu da kuma daɗewa a duk faɗin nahiyar. Saboda dogayen gine-ginen garin, ma'abota isa har zuwa suke yi daga dauloli da dama domin dai su zo yawon buɗe ido. A nan garin, a nan Sarki Shain, mahaifin Juwaira da Manisa, shugaba a daular Shuren baki ɗaya, yake rayuwa tare da iyalinsa. Duk wani mai mulki da iko a daular yana cikin wannan gari. Amma a cikin daƙiƙa ɗaya kacal an shafe garin da mutanen cikinsa daga ban ƙasa. Abdin ne kaɗai ya tsira, hatta Manisa da kuyangarta wadda suke tare sun mutu. Hatta mutumin mai lilo a kan iska da matar da ke binsa a baya da sauran dukkan jirage da mutanen da suka sauka a garin dukkansu sun narke sun zama babu. Abdin ya cije haƙora, sai yanzu ya gane saƙon da mutumin ya tura. Ko dai saboda bayanan da Abdin ya ji daga bakin shugaban tawagar mutum biyar ɗin, ko kuma saboda ƙarfin Abdin da suka ƙiyasta, sun yanke shawarar su kifar da garin baki ɗaya. Sai dai duk da yin hakan ba su samu damar kashe Abdin ba. Ko kaɗan mutanen ba su ɗauki rayuwar mutanen duniyar da ma mutanensu a matsayin wani abu ba. Kuma har yaushe aka samar da jirgin sama mai irin wannan ƙarfi a wannan duniya, a ce hari ɗaya kacal ya baje babban birni irin wannan? Ƙura ta lafa a hankali. Abdin baya ganin komai a wajen sai zuzzurfan rami. Hatta garin da ya kirawo ya riga ya shafe. Hakan yana nufin harin jirgin ya kai matakin harin ruwan zaiba kenan. Har a ce akwai jirgi irin wannan. Abdin ya ji zuciyarsa ta fara bugawa. Ko da a ce wannan shi kaɗai ne jirgin da mutanen suke da shi, Za su iya baje nahiyar gaba ɗaya daga sama ba ma tare da sun sauko ƙasa ba. To nan za mu dasa a wannan karatu na littafin Kurkukun Lokaci. Sai a biyo ma karatu na gaba domin jin yadda za ta kaya. Bissalam.